Yau su ji wannan. Manzon Allah ne ya ce an nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure shine sunnata, shine gwadaban da nake ɗora mutane su hau kai. Wanda ya ce baya son wannan auren, manzon Allah ya ce wannan baya tare da ni, baya tare da ni. Saboda me? Saboda sunnar Allah ce da kuma kalmar Allah a cikin wannan tsari. Lamari ne wanda yake Allah ya tsara haka za a yi, ya aiko manzanni da saƙo, suka zo da shi, suka nuna wa mutane cewa haka wannan hanya Allah ya tabbatar da ita ta aure. Amma a yau kaga a zamanin, wai saboda zamanin kowa ya faɗi abin da ya ga dama ne, sai a dinga cewa ma in ka sake kai aure to ka jefa rayuwarka a garari. Haka waɗansu suke faɗa. Saboda wani lokacin ɗan adam kalmar da yake faɗa bai san me ta ƙunsa ba, yana ɗaukan ƙaramin magana ce, nan kwa ya jawa kansa bala'in da ba zai iya da shi. Ai ita rayuwar ɗan adam gaba ɗaya a hannun Allah take. Wannan shine inda hasken da shugaba ya kawo duniya. Shi ɗan adam idan ba don wannan haske da shugaba ya zo da shi ba, wato tsantsar ba ma guje ne, tsantsar wanda ƙwaƙwalwarsa za ta daskare ne. Amma shugaban halitta ya zo da saƙon Allah da maganar Allah, wadda wannan abin da annabi ya zo da shi shine gaskiya. Al-Imam al-Busiri yana cewa Allahu akbar, Allahu akbaru, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwamu qila. Yace addinin annabi da littafin da annabi ya zo da shi su ne gaskiya, su ne ƙarfi, su ne mafi gaskiyar magana. To amma duk abin da iwaninci wannan za ka samu ba wani abu ne dai kawai wanda yake in an je ƙarshe ba natija a cikinsa. To ɗan uwanmu ya shigo layin maganar nan da shugaba yake cewa ya ma'asharar shabab, ku taron samari, man istata'a minkumul ba'a, duk wanda yake da ikon yin aure, falyatazawwaj, na hore shi da yi auren, fa innahu aghaddu lil basari, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farji. Allah ya ce ya ku taron samari, duk wanda yake da ikon zai yi aure to ba wata magana, yi auren kur, ji shugaba. Sai ce kuma shi auren ya fi ka ƙi yin auren ka rantsa idonka, da Allah yake cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Ka gaya wa wato muminai su rintsa idonsu, kar su dinga kai idonsu inda za su je su faɗa halaka su keta alfarma Allah. Wa kullul mu'minati, su ma mata muminai a gaya musu yaghdudna min absarihinna, lalle su rintsa idonsu, wa yahfazna furujahunna, su kiyaye farjojinsu. Ta kan wannan aya, duk abin da isaba wa Allah kar ka kalle shi. Ɗan uwa, Allah ne ya faɗa.
Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Mu'minai, ku rintsa idonku. Me ma'anar rintsa ido? Sai kaga kamar jiya aka saukar da ayan. Yanzu wayoyin nan da suke hannuwan, tashoshin baɗala ne kala-kala ce. To kar ka je nan gurin. Manzo Allah ya hana ka, Allah ya hana ka. Duk wani abu wanda Allah bai yarda ka gani ba, kar ka gani. Wa yahfazu furujahum, kuma a gaya wa mu'minai su kiyaye farjinsu, kada su yi lalata, kada su yi barna. Lallai haka ma mata su ma su rintsa idansu, su kiyaye farjinsu. To sahibu shari'ati sallallahu alaihi wasallam sai ce, to abin da za a yi kawai, kai namiji mumini, hanyar da za ka bi ta salama ta rintsa idan nan, ka yi aure. Ke mace, hanyar da za ki bi ta wajen rintsa idan nan, ki yi aure. Shine ku yi aure kurum. Auren nan shine hanyar manzan Allah. Yanzu nan sai a ce ai in kai aure talaucewa za ka yi, lalacewa za ka yi. Wani kuma da kawai zancen duniya kurun a dinga baka wasu lissafe-lissafe saboda kai rayuwa na a hannunka take. To mu ba haka addinin Allah ya ce da mu. Abinda Allah ya ce, wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum. Ku yi wa waɗanda ba su da aure a cikin ku, ku yi musu aure, in ji Allah. Allah ya ce kai bayan kuma ku yi musu aure, ba 'ya'yan da kuka haifa ma a cikin ku ba, bawan kama salihi kai masa aure. To sai a ce to waɗannan da ya za su riƙe auren? Sai Allah ya ce a'a, zan raba rigima. In ya kunu fuqara'a, in ya kunu fuqara'a, idan talakawa ne, dama ba shi ake tsoro ba. Allah ya ce yughnihim Allahu min fadli, zan wadata su. Sai yaya? Ba shi kenan ba? To in kaga wannan ka'idar bata tabbata ba, to sanda za a yi auren ba Allah ake nufi ba, ba manzan Allah ake nufi ba. To kenan sai ka tsallaka gun wa'ancan waɗanda ba su san komai ba a duniya, sai su dinga gaya ma lissafi kaza da lissafi kaza da lissafi kaza. Amma mu abin da Allah ya ce, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Idan talakawa ne ba su da komai, Allah ya ce in wadata su, sai su wadata, sai su azurta. Ba a raba rigima ba? To ta ya za a yi abin ya dace da ruhin addini? Sai manzo Allah ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ita mace ana aurarta ne dan dalilai guda huɗu. Na farko, ana auren mace saboda kyanta, kyakkyawa ce, sai aure ta. Sannan na biyu, ana auren mace saboda ita 'yar manya ce, 'yar wani babban fitaccen mutum ne. To wani shi ba inda ƙwaƙwalwarsa take masa yawo irin ya auri irin waɗannan yara. Sannan na uku, ana auren mace saboda tsananin dukiyar da take da ita, mai kuɗi ce, to ya ka zo ka aure ta. To kuma ana auren addinin, tarbiyyar da mutuncinta, da cewa wannan ya zatu dini ce, Ma'abociyar addini ce. To sai shugaba ya ce fa alaika bi zati dini. Zan maka nasiha, in ka tashi cikin jerin matan nan guda huɗu, to ka zaɓi mai addinin. Fa alaika bi zati dini, mai addinin za ka ɗauka. Yanzu nan mai hijabi ta soma zuwa zuciyarka, to bai ta ce za ta dini ba, ko wacce ta yi sauka, ko malamar islamiyya, duk ba su ne za ta dini. Ana dai samu a cikinsu ƙwarai. Su ita za ta dini daban take malam. Ƙwarai suna nan waɗanda su Allah ina kimsa musu wata irin ɗabi'a ne wacce su ne suka dace mutane su aure su. Fa alaika bi zati dini. To mecece ma zatu dini? To an fafaɗe su a gurare daban-daban. Ina daga siffofin zatu dini shine wacce manzo Allah yake cewa ita ce almar'atu saliha. Wace ce? Ita ce wacce kana ganinta za ta faranta ma zuciya. Dama ba wai an ce za ta dini irin wato wata mace ce kamar dodanniya haka za ka haƙura ka aure ta saboda za ta dini ce, ba haka ake nufi ba. Allah ya ce ita ce wacce kana kallanta za ka ji farin ciki a zuciya. Sannan idan baka nan za ta kiyaye alfarmarka a kanta da dukiyarka. Kaga irinsu ake ne. Amma waccan in dan kyanta ne ka aure ta, to kyau zai tafi, ba kuma da nisa ba. Eh, shi a siffa yadda Allah ya ɗan adam yana daina ganin kyau ne daidai sanda i mallaki abu. Ba wai sai kun tsufa wai kyau zai tafi ba. A in aka yi aure yau, don aka yi sati 2, to ganin kyau ya tafi. Wacce ma ba ta kai wannan ba ma sai ka ji ka ma fi ƙaunarta akan ita wannan ɗin. Ko ba haka ba? To yasa shugaba da yake shine masanin lamari ya ce fa alaika bi zati din. Dan shi ɗan adam a siffarsa da ya mallaki abu to ya sa shi a baya. Yanzu wannan abun ba shine muradinsa ba, muradinsa shine gaba. Shine a hadisin nan na ɗan aljannan nan aiko mushkilin hadisin nan. Wannan hadisi da annabi ya faɗa shine siffar ɗan adam kowa yake. Wanda manzo Allah ya ce da izo zai tsallake siraɗi, shine na ƙarshen tsallaka siraɗi duk halittar duniya. Ya ce idan ya tafi zai zurma jahannama, sai ya riƙe da wahala ya sake dawowa, ya ja jiki, ya ja jiki, ina tafiya, ina faɗawa, ina tasowa, har i tsallake. Yana zuwa ya tsallake, duba i gano ramin jahannaman nan bai faɗa ba. Yace to ubangiji ƙyale ni man ta yawo na nan ba, ni ba ina shiga aljanna ba. Kaji ba. To ai ya ga inda ya tsallake. Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faza. Karka shi kar ka yadda ka faɗa wuta. Shi yana cewa a jirni minan nirai ma biya tsaqatu li ru'yati nirai. Ka raba mu da wuta ya Allah. Allah ya ci duk wanda na nesanta shi ga barin jahannama ya buɗe idon sai ya ga ya shiga aljanna. Allah ya ce kai, wannan ya rabauta. Ya san bala'in da ya zuba a jahannaman nan malam. Allah kiyaye mu. Shugabanmu ya ce wannan dan wutan sai ya ce wannan wanda ya tsallake siraɗin ya ce to ni ba ma sai na shiga aljanna ba, tun dai da ban faɗa can ba, to ƙyale nan ta yawo na ma in shiga nan in faɗa nan ba komai. Shi Allah ya ce shikenan ya ta yawonka. To sai ubangiji ya tajalli da wani mazhari mafi kyau a can gabansa, Amma nisan da tafiyar kafa ba za ta kai shi gurin ba. Saboda wani birni mai ban sha'awa. Ce to Ubangiji can za ka kai ni. Ya kace ba sai ce a ayin ka kai ni can ne ba zan kuma tambaye ka komai ba. To wannan tsarin shine rayuwar ɗan adam daga farkon ta zuwa ƙarshe. Kullum kullum ran da kai kana hango dalar miliyan 100 a gabanka, kana ganin ma kaman ka ɗeba haso da ita, ran nan sai ka buɗe akawun ɗinka sai ka ganta taka ce. To yanzu ba ita ce muradinka ba, iyakacinka da ita gari ya waye. Ce me nake yi in tsaya da miliyan 100 ga masu biliyan 1, miliyan biliyan 2? Yanzu kishirwa ta ƙaru, inda ba a jin kishirwan nan sai an samu shugaba. A to shikenan komai nan an je shine wannan alfatahul akbar kenan. Shine in ka same shi magana ta ƙare, in ka samu annabi magana ta ƙare. Bayan ga shi duk abin da ka samu kishirwa ce take karuwa, ko? Kishirwa ce za ta karu. In ka samu gaban ma sai wata kiro ta kuma ninkuwa. Da ka samu miliyan 1000, to wane kishirwar da take zuciyarka ba ta fita mai miliyan 100 ba? Bala'in da yake zuciyarka ba ya fi na mai miliyan 100? To haka ne. Aka samu shugaba shi kenan. Idan an same shi to duk muradi ya samu. Farai. To saboda haka sai manzo Allah ya ce ka zaɓi wannan mai addinin. To in ka zaɓi mai addinin shikenan. Shikenan. To saboda haka shi aure sirrin manzon Allah ne. Bisa ake neman a duk sanda za a yi aure, duk wani abu da zai saba wa Allah kakka shiga. Yanzu kaga wannan shine abin da ya dace. A zo a zauna a ambaci Annabi Muhammad. To tun daga nan auren zai yi albarka. An neman masa albarka. To yanzu da mu tafi event center kuma fa ana nan ana wancan mun je wani taro, to za a irin wannan taron kuma na bikin. Da daddaren wancan suna zance da waccan, ana kiɗa ana tun daga nan ba an lalata auren ba. Sai an kwana biyu ka ga mace tana yawo. To me ya faru? Koro ta yayi. Me yasa? Shi ya san me ya faru. A awa 2 ka je ka kashe miliyan 5, kwakwalwarka ta dawo, ka dawo hayyacinka, ka ga ashe jununi ne kurin ya same ka da hau tun farkon aure. Eh? Mutum ya rasa inda zai shiga kuma ya gama wai me ma yasa ya ɗauko yarinyar nan ne, bala'i ya afka masa. Eh? To shine ai. To shi sa duk lokacin da za a yi lamarin farin ciki, to mutum ya tara hankalinsa, ya san me zai yi, menene, ina zan fuskanta. Domin shi wannan aure da kake gani, duk zurufin da za a yi a cikinsa ba su ne muradi ba. Wannan yau da goban nan, yau da goban nan, yau da goban nan, da kuma idan an zo ma meye zai gudana. Shi sa malam gabaki ɗaya babu hanyar salama sai manzan Allah. Kai ƙwarai. Duk ka ji shi na fama Napoleonun aw Leninun wa Markusun bi muhan ilayhim halli an ka kabala. Eh, ba wani ƙwararre masanin fashin baki a duniya sai Annabi Muhammad. Duk shi mai shiri na yana cewa bayanun lahu fin nafi wa durri mawqi'u alaihi tuhallu salm aw tuqadil harbu. In dai ana neman jawabi na gaskiya to gurin Annabi za a zo. Shine in ka zo gabansa to shi zai baka cikakken bayanin komai, domin shine jakadan Allah, kuma wanda risalarsa ta tunkare farkon duniya da tsakiyar duniya da ƙarshen duniya. Duk ɗan adam ɗin da yake a farkon duniya, manzo Allah ne alƙiblarsa. Domin annabawan zuwa suke suna cewa ba fa mu ne jagororin tafiya ba, uban tafiya zai zo.
Ina nan zai zo. Dukkan annabin da ya zo duniya bai bar duniya ba sai da ya faɗa annabi Muhammad. Wannan shugaba ina nan, wasu hazo yana shiga idonsu, ba sa gane shi. Ɗan abin da ma Allah yake so a ɗan kama su ya gagare su. Lamarinsa sai Allah, komai yana gurinsa. Shi Allah ya bawa komai. Shehu ya ce habaka ilahi ma ya futu makala. Allah ya baka abin da ba yadda za yi ɗan adam ya iya faɗarsa. Shugaba ba a ƙwarai, sai dai ɗan adam ya ce ga abu yana gani amma ya ce wallahi ban yadda ba. A to wannan mushkilar ba ta kowa ba ce, tasa ce ne. Amma shugaba shine ƙarshen magana. Manzo Allah ya nuna wa kowa hanyar da zai bi. Allah ya kawo mana shi don ya zama shine. To Allah ne ya faɗa fa, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Da Allah jama'a, an taɓa jin ayan nan kuwa? Hmm? Ka taɓa jin me Allah, ka yi tunanin me Allah yake nufi da ice da manzo Allah wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Ka ganta dai ko? To wannan ta ƙurewa fili ne mai ƙure gudun doki a halar shugaba. Sai dai ka yi abin da za ka yi. Rabbul izzati ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To ko kuna son ƙara muku bayani, je Ubangiji ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane annabi da na aiko shi, dalilin da yasa na aiko shi dan a bi shi da izini na. Ba magana ta ƙare ba? Allah ya ce a to banda kai ya Rasulullah, akwai wata martaba taka da kai kaɗai ne a ciki. Sai ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ce ja'uka. Kaji kuma wata duniyar daban kuma. Aya ɗaya ce malam. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Sai kuma akai wani zance ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. To ka je ka ga yadda ake yin ja'uka ɗin nan a yanzu. Madina malam, Madinatu Rasulillahi, zamanu Rasulillahi khairu zamani, wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Eh, ka je ka ga wannan gurin, zaka tabbatar da wannan magana. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajidullaha. Kaji inda ake samun Allah ko? Aina Allah ya ce lawajidullaha? Sai a gaban annabi. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Allah ya ce lawajidullaha tawwabar rahima. Duk mushkilar duniya inda za a zo gurinka magana ta kare. Amma an tafi za a fada wuta, in aka zo gabanka aka nemi in yi gafara, na ji kai ma ka yi magana ka ce in yi gafarar, to suna na at-tawwabu, suna na ar-rahim a gurin nan. Ba maganar an min laifi kuma in yi wani abu. Duk fa wani zance ne nan. Wata magana ce nan mai ƙarfi Ubangiji ya kyau mutane, wai da gaske sun fahimci manzan Allah kuwa? Da gaske sun fahimce shi? Ne a ta yin abubuwa wanda kuma babban damuwar da kuma inda ya kamata mutane su mai da hankalinsu shine duk wannan abin da ake ta yi, to dai shi wannan gidan da muke rayuwa gidan tarihi. Duk abin da za ka kai ta yi, amma akwai ranar da an buɗe shafin wannan ranar kai ka zama tarihi, ka tafi. Sai yaya kuma? To da ka tafin da gaske abin da ake neman ka tafi da shi? To abin neman nan dai shine annabi. Billahi allazi babu canji, ba canji.
Allah yake so. Shi ne wanda da ka je da shi to muradi ya biya. An ba a je da shi ba, to ko me ka san ka tafi da shi, to ka tafi da jabu. Kaya ba za su karbu ba, za su karbu ba. Isa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna. A cikin fa bayan ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu llaha tawwabar rahima, sai kuma afko da wannan zance ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kaji fa mala san ka ba annabi ka huta. Duk wata mushkila da ake fama da ita, da an bi manzo Allah magana ta ƙare. Da yawa yanzu a cikin sha'anin aure nakan gaya wa 'yan uwa, sai a ce idan za ka yi aure zuciyarka tana ganin wance kana so ka aure ta, to shikenan. To kuma sai zuciya ta yi ta kama yawo irin haɗirin da ike yawo a cikinmu yanzu, kada fa in je in auri wance kuma in zo in talauce kuma. To wai sharika ta da ita ma ɗaya ce ko ba ɗaya ba ce? Ilimin sharika. Sai mutum ya tafi ya je ya ce da wani abokinsa, dalla ɗan bincika mun wannan karatun. To sai an je an ɗauko sunanka, an ɗauko sunanta, an lissafa maka, sai a ga talaucewa za ka yi, wai lamba ba ta yi kyau ba. To tun daga nan sai kuma mutum a kawai a ga wai al'amari ya lalace. Wai sharikar su ce ba ta yi daidai ba. To ai sai ka tuna dai wannan magana da Ubangiji ya ce, ban aiko ka ba sai dan ka zama rahama ne kai ga talikai gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To haka ne, ko ka ji wannan ilimi, to ka dawo gurin shugaba, ai shine Allah ya ɗora wa amanar ijabayi zuwa ga Allah. Dan dai na san da wuya a samu hadisin da zai ce a duba sharikan. Ko? Na hadisi da zai ce duk wanda zai aure ya je a duba masa lambar kaza, a duba man lambar kaza. Eh? A babu. Ko da ku ilimi yana nan ba za ka ce babu shi ba, ko ba haka bane? Amma ya shugaba yi mu'amala da wannan nahiya? Ai shugaba ya san wannan abu. Sai ce da an ɗaura aure an kawo matan nan, shikenan sai ka ɗora hannunka a kanta, sai ka ce Allahumma inni as'aluka khairaha. Ko ba ka bane? Sai ce wa khaira ma jabaltaha alai. Ba an gama da sharika ba nan? Ta ce wa a'udhu bika min sharriha. Da izinin annabi zaka faɗa fa, ba da izinin ka ba. Wa sharra ma jabaltaha alai. Allah, ina roƙonka ka bani alherin yarinyar nan da kuma alkhairin da ka halicce ta a kansa, ita ma bata san wannan alherin. Kaga wannan wata magana ce ta wata duniya daban. Sannan ka ce kuma wa a'udhu bika min sharriha, ina roƙonka daga tsari daga sharrinta wadda ita ta san me wannan sharrin ce. Sai ce wa sharra ma jabaltaha alai, da sharrin da ka kage ta a kansa wanda idan ɗan adam ya aron gama da shi sai ya lalace. To shikenan magana ta ƙare, ba za ka ƙara jin motsin wata mushkila ba malam. Shikenan sai dai arziki za ka yi ta samu. To Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Kuma Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba.
Ya ba shi salihan yara managarta.
Amin.
Duk wanda a aurensa aka yi lamarin Allah, to 'ya'yan da zai haifa masu albarka ne, masu albarka ne. Har sai ana tambayar kama wanne fahami kake ba su, kai ko baka ba su komai ba, illa dai gadar da suka tsallako suka zo duniya ce mai kyau ce. Ta wasu ko gadar tasu ta fada, haka suka fada ruwan kwatan nan suka tsallako duniya, to ya abu ya lalace. To Ubangiji Allah ya sa albarka a ciki.
Amin.
Allah ya sa albarka a ciki.
Amin.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ba wa sha'anin aure muhimmanci, domin dalili shi aure shine sunnar rayuwa. Allah bai shirya mai rai ya rayu babu hanyar yin aure ba. Wannan ma du masu faɗa wannan sun yi karo, sun yi ƙarya, sun yi ƙarya. Wai sai a zo ana ta wai muhawara wai yau akan aure, cewa kaza kaza. Kuma da abu na gaba wanda shine ma mafi ban tsoro, da yau wannan al'ada ta yi naso a cikin al'ummanmu, shine rashin son haihuwa. Rashin son haihuwa mala, wai ka a haihu, kar a haihu, ko kuma wai ka tsara haihuwar da kanka, ka tsara haihuwar mala. To kai ma ka iya tsara kanka, me za ka yi wanda idan halara ta kira ka yau tafiya za ka yi? Eh? Wanda kana ganin wannan wad'in namu, ka san kowa kowa hoto ne malam, sai inda kuma lamari, sai inda aka juya ka. To sai a ce wai ba a son haihuwa. Wai me yasa? Saboda matsalar kakka je ka haifi 'ya'yan da ba za ka iya kula da su ba. Eh? To mu mun ga dai magabatanmu ba haka suke yi ba. Eh? Sun haihu, sun haifi 'ya'ya da yawa, kuma 'ya'yan nan duka sun yi albarka, sun zama alkhairi a duniya. Eh? To yanzu idan ka haifi ƙwaya biyun kuma duk riƙaƙƙun 'yan fashi ne fa, ya za a yi? Wa ya gaya ma in ka haifi 'yan kaɗan dole sai sun gyaru? Eh? Aka ga ba haka ba ne. Na taɓa gaya wa 'yan uwa, na ce mun gamu da wani a Makka, a garin Makka. Kurin fa yake gaya mai, ce malam godiya nake wa Allah. Na ce baba godiya kake wa Allah? Ya ce ƙwarai. Ya ce albarka haihuwa da ya bayan. Ya ce ni da iyalina da matana malam duk a talauci muke, ‘ya'yana dukkaninsu mabukata ne, ba mu da komai. Ya ce ‘ya'yana ɗaya guda 30 ne a duniya. Ya ce amma ka na 30 ɗin nan da ya zo shi ne uwarmu, shi ne ubanmu. Shi na 30 ɗin malam, na 30 ɗin ya ce shi ne uwata, shi ne ubana. Kenan da ka ganna a Maka na 30 ɗin nan ne ya kawo ni. Ya ce kuma wannan ɗa na 30 in za a yanke abu in bai zo ba, to ni ma jira nake sai ya zo tukuna. Ya ce kuma kullum addu'a nake mana. Ya ce to yanzu da na 30 bai zo ba ya zan yi? Kaji ikon Allah ne. To sai kuma ga kaga wannan ikon Allah, wannan a Makka, a garin Makka muka haɗu da shi. To kuma sai zama ga ɗan uwa ya yi boko, ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, ya yi digiri na uku. Ba dakta ba kenan? To ya wuce wannan ma ya zama profesa. To sai yana da wannan ka'idar ta a tsara rayuwa, kai za ka lissafa wa kanka yadda za ka yi. Sai ya auri matarsa ƙwaya ɗaya.
To wancan aƙida ta ya haifi 'ya'ya biyu zuwa uku, to ita zai ɗabbaƙa saboda ɗan boko ne riƙaƙƙe. Sai ya auri matar. Bayan ya shekaru sun tura masa. Da ya auri matar sai ta haifi ɗa na farko namiji. Sai haihuwa ta biyu ta haifi 'ya mace. Haihuwa ta uku ta haifi 'ya mace. Ya ce sun isa. Ma yi rayuwarmu a cikin jin daɗi. Shi nan. To shi ko Ubangiji ba abun wasa ba ne. Shi kenan. Saboda in shugaba ishata layi ka ce ba za ka hau nan ba, to sai ka yi kuka dole. Cewa ita nakahu tanasalu. Ku aure ku haihu. Shikenan sai ya ce ukun nan sun isa. Sai da wannan ɗa ya taso ya girma ya je jami'a ya yi digiri. Matan nan gaba ɗaya sun yi digiri. Yadda ike son lissafi ya zo ya yi. Ran nan kurin awayi gari shi wannan ɗa sai tashi ba lafiya. Ana hayya hayya ya za a yi, sai yaro ya mutu. Da yaro ya mutu, yanzu saura shi wannan ɗan boko da matarsa da 'ya'ya guda biyu mata. To uwar yaron nan da ta ga ɗan nan da ta rataye burinta da shi ya bar duniya, sai paralyze ta kama ta. Ita ma nan da nan ta ce gagarin nan. Saura uba, saura 'ya'ya biyu. Ita 'yan nan ɗaya sai aka yi mata aure ta tafi gidanta. Saura nawa kenan? Ba saura uba da ya guda ɗaya ba? To ita 'yan nan sai ta ga to in ya fita ya za ta zauna ita kaɗai. Sai ta yi ƙaura ta koma gidan yayarta. Shi kuma sai i dawo sai ya ga ya zauna farda shi kaɗai tak. Rayuwa ta lalace. Rayuwa ta ƙare. Saboda haka shi ma ganin wannan kaɗaitakar malam sai ciwo shi ma. Sai shi ma ya mutu. Sai ya zama gida ya zama kango ba kowa. Sun ƙare kaf. Saboda lissafin Turawa nasu baya kaiwa ko ina. Sai wanda ya bi shugaba malam. Allah yana la taqtulu auladakum khashyata imlaq. Kar ku kashe su don kuna tsoron talauci. Eh? Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ce ni nake azurta su, kuma ni nake azurta ku. To duk ina musulmi yake da wannan karatun? To saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallama duk ya nuna yadda al'amura za su kasance. To aka zo zamaninmu yanzu wai sai a ce mata a zo a family plan. To yanzu ga halin da ake ciki nan. Duk wani lungu da saƙo yau da yake cikin garin nan, mata suna nan da kansa a jikinsu, ba mai musu maganinta sai Allah. Akwai ɗan uwa ya ce da ni, kullum mata 300 yake gani masu ciwon kansa, masu ciwon nono. Kullum in rana ta fito sai ya duba mata guda 300. Likita ne. Waɗanda suka je suka sha ƙwaya, wannan jinin da Allah ya ce su dinga yinsa duk wata jikinsu i zauna lafiya, su samu hanyar da za su haihu, sai aka ce a'a, a toshe wannan hanyar jinin, kar ya fito, don kar a haihu. Sai jini ya rasa ina za shi, sai ya samu wajen da zai ɗan kwanta, sai ya tafi jikin mamansu, sai ya je ya kwanta. Shikenan sai kansa ya tafi, sai a yanke nono, sai su mutu. Ba yadda za a yi wani izo da wata makama ba shugaba ba, kuma makaman nan ta miƙe. Ba ta miƙe ba. Ai sai shugaba malam.
Sai an gaba da.
To saboda haka lallai ba mu da wani majingina sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu so shi, mu girmama shi. Ubangijin da ya ce Ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Allah ne fa ya faɗi wannan. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya mawadda da rahma a tsakaninku. Wannan dogon zance ne malam. Saboda me? Saboda wai su a dama na ce lissafin yan su irin waɗannan turawan ba shi da kyau. Tunanin wai an yawa a duniya, wai a ina aka yawan? Eh, yanzu nan ba kusa da filin jirgi muke ba? To ka je ka shiga jirgi gobe da safe ya tashi, da an yi minti 3 yana tafiya, an kalle ko ba kowa a duniya, ba kowa mala. Wannan ƙasar an mata yawa. Wai fikirar da ta sa ma wai aka ɗauko cewar a wai an yawa a duniya, wai wani bature ne wai izo da lissafin cewa in fa ana ta daddanne ƙasar nan fa, wai danne ta za a yi, wai kar ta je ta ɓare. Malam, tun da ka ji Ubangiji yana cewa wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna, ƙasan nan ni na shimfiɗa ta fa, kuma ni kaina ne wa kaina jinjina shimfiɗa ƙasan nan da ne, in ji Allah fa malam. To yanzu ɗan adam me zai iya wannan ƙasar? Da ka leƙo fili ne kawai gashi nan. Kuma a ce a garin nan ana an yi shekara 1000 ɗan adam yana rayuwa, amma da jirgi ya fara tafiya kana leƙowa za ka ga filin Allah kurum, ba kowa. Yana cewa inna ardi wasi'a, ƙasa ta fa mai faɗi ce, ku bauta mun kawai, abin da na ce da ku ku yi ku yi. Saboda haka ba wani haufi, ita komai yana hannun Allah. To ya aiko babban jakada sayyidul wujudi wa alamun shuhud. Saboda haka lamari duka kuma manzo Allah ya nuna shi. Saboda haka ba wata maganar wani kafiri ya ce wai ga yadda za a yi. Kafiri bai san komai ba. Duk wannan karance-karancen gun manzon Allah za a dawo. Ya atabi kitabin laysa min qawli sha'ir, shine yazo da littafi wanda yake na gaskiya. Saboda haka samari, gaskiya ne a yi aure, a yi aure. Kuma manzo Allah ai ya gama magana da suna tafiya da sahabin nan nasa Mu'az bin Jabal. Manzo Allah ya ce inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi. Yake ga Mu'az dan Jabal, yake cewa ihfazillah yahfazuk, kiyaye Allah, in ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. Ihfazillah tajirhu tujahak, ka kiyaye Allah ka samu Allah daura da kai. To yanzu su agun waɗanda ba san Allah ba, duk wannan magana babu ita. Kai ne za ka san labarin yadda za ka shirya wa kanka rayuwa. To daga ina ka fara? Ubangiji yana cewa awala yazkurul insan anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Wai dan adam ba zai tuna cewa na yi shi sanda san babu ko ɗugonsa a duniya ba? Ni ne na san mafarar samuwarsa. Eh? To sai ya zo ya ce ai gaba ɗaya ma duniyar tasa ce, shi zai tsara wa mutane yadda za a yi. Saboda haka manzo Allah ya zo da shari'a, ya ce ai aure. Ta karewa ma ka ji abin da Allah ya ce. Ba su fa yanzu waɗannan turawan su ɗayan ce ma wai suke ganin ka haƙura ma da ita. Muku ce yake fanki huma ɗaba lakum minan nisa'i. Daga nawa ya ce a fara? Masna. Sai ce wasu lasa wa ruba. Ka auri, ka fara da biyu, ka auri biyu. Kira ga mata, ki ji tsoron Allah.
Wai a ce mijinki ya zo zai yi aure, ki ce wai ba zai yi ba. Eh? Nan ma wannan shedan ne ke shi sa Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minan shaytani nazgun fasta'iz billah. Idan kin ji zungurin shedan, ki ji tsoron Allah, ki nemi tsarin Ubangiji. Ki tayar da hankalin mijinki, ba zai aure ba. To Allah ne ya ce yayi auri mata biyu, domin a cikin mata biyun nan akwai asrarun na Allah masu yawa. Masna ya ce wasu lasa, ku auri uku, warba'a ko ku auri huɗu. Shawai na cewa wata adadu zauji shar'i ja'al hikimatin, da Allah ya ce ai mata har huɗu, hikima ce mai ƙarfi kuwa. Ta'udu li niswanin ila yawmi yunfakhu. To sai aka ce idan ba kuna tunanin ba za ku yi adalci ba, to ku auri ɗaya. Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Ko in ba za ku yi adalci ba, ku auri ɗaya ta isa. Amma dai ga yadda ya ce ku auri biyu ko ku auri uku ko ku auri huɗu. An tambaye sai na Abdullahi dan Abbas, wane ne ya fi kowa daraja a duniya? Sai ce wanda ya fi kowa yawan matan nan. Sai ka je ka lissafa a ganin ka wa ya fi yawan auren mata? Shugaba ne ma. Sai ya yabe shi ta wannan nahiyar. Manzo Allah ya auri wannan mataye masu albarka, masu girma, waɗanda duk gasu nan Allah yana zancen su a Ƙur'ani. To saboda haka ita rayuwar nan, kar kwakwalwarka ta tafi yawo, kana kama wannan ka kama wannan. Ƙa'idi guda ɗaya ne, shine shugaba. Manzo Allah shine jagora, shine duk abin da ya zo gurinsa za a koma. To muna roƙon Ubangiji auren wannan ɗan uwa namu, Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa masa albarka. Wa'anda ba su yi aure ba, Allah ya sa su yi. Allah ya ba su mata nagari. To yanzu idan ba a yi auren nan ba, yanzu matan nan ya za a yi da su? Ya za a yi? Menene makomarsu? Eh? Shi kuma tsarin rayuwa, sunnar rayuwa, kafin a zo a ce addini ma ya ce kaza, ya nuna ba dama ɗan adam ya rayu haka. Zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ka rayu maslaha taka wai ba za ka yi aure ba. A'a, su waɗannan mata ya za a yi da su yanzu? Sai an yi auren nan. A yi aure. To waɗanda ba su yi ba, Allah ya sa su yi, kuma Allah ya ba su ikon yin auren nan. Allah ya ba su iko su yi auren, kuma Allah ya sanya albarka a cikin auren. Albarka Annabi alaihi salatu wassalam. Dukkan wata damuwa Allah ya ɗauke mana ita. Allah ya ɗauke mana ita. Ƙasar mu Najeriya, Allah muna roƙonka ka kawo mana mafita, ka kawo mana mafita, ka ‘yanta mu daga hannun azzalumai, ka ‘yanta mu daga hannun kafirai, ka ‘yanta mu daga hannun waɗanda ba sa kishin al'umma Annabi. Albarkacin manzan Allah. ‘Yan uwanmu da suke garuruwa suke fama da wahalhalu, Allah ya ɗauke musu. ‘Yan uwanmu suna wahalhalu a duniya malam. Saboda haka mu yi addu'a. Da yawa ‘yan uwanmu musulmi wasu ba sa iya kwana a gidajensu saboda ba zaman lafiya. Suna yawan kiranmu a yi musu addu'a. Ko wani ɗan uwa muna yawan waya da shi, amma a zahiri ba mu taɓa ganin juna ba. Mun je masallaci mun gama huɗuba, wallahi sai na gamu da shi malam. Ni ne wani yau kai ne ziyarar bazata? Ice a an fasa mu ne yanzu, ban san ni nayo nan, iyali na sun baza ma, ni ma ban san inda suka yi. Malam. Wallahi aka yi ta addu'a daga jihar Bauchi. Saboda haka Ran nan mun yi waya da shi, ya ce garinsu ya yi lafiya, sun koma. Amma abin tsoron, abin tausayi, su waɗannan wasu daga cikin iyalansu da suka aka kwashe su, to an je sojoji sun yi ƙoƙarin kuɓuto da su. To an kuɓuto da su ɗin, amma kan su zo gida yunwa ta kashe su. Malam, to yanzu kana masoyin Annabi, hankalinka zai kwanta? Wace irin daɗin rayuwa za ka samu a wannan halin? Dan uwanka musulmi yana cikin wannan bala'i, yunwa ta kashe su kan su zo cikin inda al'umma suke. Allah kawo mana mafita. Saboda haka lokaci ne da za a dinga yawan addu'o'i. Ga kuma kwanaki masu tsada za su zo, waɗannan kwanuka guda 10 da Allah ya ce wal fajri, na rantse da alfijir. Sai na Ja'faru Sadiku ya ce alfijir ɗin nan shine Annabi Muhammadu, shine alfajiru. Ji Allah, na rantse da shi. Ce minhu tafajjara al-iman, daga jikinsa imani shine mabubbugar ruwan imani. To fajiru ɗin nan annabi ne. Allah ya ce wa layalin ashirin, na rantse da kwanakin nan guda 10. To su ne za su zo nan kwanaki ba yawa. Ina jin saura kwana 10 su zo ko? Saura kwana 10. To da Allah lokacin nan akwai tajalliyatu na Allah masu ƙarfi. ‘Yan uwa, da Allah mu yi addu'a da kyau, mu kai kukanmu ga Allah, mu roƙi Allah ya kawo wa ƙasar nan tamu mafita. Mu yi addu'a a fili da ɓoye idan kwanaki 10 sun zo na Zulhijjan nan. Kada mu yi ƙasa a gwiwa. Kuma kafin zuwan kwanakin 10 na Zulhijja, ka dinga tashi da daddare kana roƙar wa al'umma Annabi mafita. Kai ba sai ka faɗi taka ba, za ta biya. Ƙwarai. Amma ka tashi kana yi cewa kai kai ɗin nan, to Allah bai san ka ba. Al'umman nan ka ci gaba da yi musu addu'a, to kai ma Allah zai biya taka. Allah ya ƙara wa Annabi wasila da fadila. Muna da marasa lafiya da yawa, Allah ya ba su lafiya. Waɗansu suna asibiti, waɗansu suna gida, Allah ya tashi kafaɗinsu. Akwai ‘yan uwanmu da yawa waɗanda sun koma ga Allah, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu. Asalin masu wannan gida, Allah ya gafarta musu. Alhaji Ubali da Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Da dukkanin waɗanda aka rasa unguwan nan da kewayenta duka, Allah ya gafarta musu. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Wannan aure Allah ya sa albarka a cikinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.